Wai ni kaɗai ne ko kai ma ka taɓa ganin saƙo irin wannan? Barka da samun nasara, ka ci kyautar mota daga MTN. Ko kuma a ce maka ka samu aikin gwamnati amma sai ka biya kuɗin registration 2,000. Kai, to ka tsaya ka wallahi ka tsaya ka saurara wannan bidiyon na kai. Ka sani wannan dabara ce ta 'yan damfara na intanet. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka gane su kafin su yaudare ka. Kuma a ƙarshen wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka kare kanka gaba ɗaya daga irin wannan tarkon. A mataki na farko, ka daina yin gaggawa da zarar irin wannan saƙon ya shigo wayarka. Duk lokacin da wani ya turo maka da saƙon da za ka ji kamar kai saurin amsawa, to ka tsaya ka sani 'yan damfara suna amfani da zuciyoyin mutane ta hanyar gaggawa. Za su ce maka ka danna yanzu kafin lokaci ya ƙure maka, ko kuma ka danna yanzu yanzu kafin wannan kyautar ta wuce ka. To ka saurara ka ji, kada ka danna komai sai ka tabbatar gaskiya ce ta hanyar yin shawara da zuciyarka, ƙwaƙwalwarka da tunaninka akan ita wannan kyautar da aka ce za a baka, tare da tuntuɓa da kuma neman shawara a wajen masana intanet da suke a tare da kai ko kuma suke a yankin da kake. Mataki na biyu, ka duba adireshin inda saƙon ya zo sosai, sannan ka tabbatar da sahihanci da ingancin shafin da saƙon ya zo. Idan ka ga wani link ko website, ka duba sosai. Misali, maimakon www.mtn.com.ng sai ka ga www.mttn.gift.win. Idan ka ga wannan saƙon na www.mttn.gift.win, to wannan zai tabbatar ma da cewa ƙarya ce. Suna canza sunaye domin su rikita tunanin mutum. Mataki na uku, ka guji sharing ɗin bayananka na sirri ga kowane mutum a intanet, ko abokinka ne kai, ko da ma ɗan uwanka ne. Kada ka taɓa bada lambar ka ta OTP ko password ko bayanan ATM ɗinka a online. Banki da sauran hukumomi na intanet ba sa tambayar haka ta WhatsApp ko kuma ta SMS. Mataki na huɗu, ka kula da tallace-tallace marasa amfani. Idan wani ya turo maka da saƙo cewa ka saka ₦5,000 ka sami ₦50,000 a awa ɗaya, to ka sani cewa wannan ba kasuwanci ba ne, dabara ce ta 'yan damfara. Mataki na biyar, ka koyi yin bincike a intanet da kanka, misali kamar Chrome ko Google da sauran browsers, kafin ka bibi wani link ko kuma ka biya kuɗi a intanet. Misali, idan ka ga irin wannan saƙon, to a nan abin da za ka yi, duk wani link da aka turo maka da sunan cewa za a baka kyauta, kafin ka bi link ɗin, ka rubuta sunan shafin a Google ko Chrome. Ka kwafi sunan wannan link ɗin, ka rubuta a Google ko Chrome, ka ce is www.mttn.gift.win is scam? Idan kai irin wannan binciken, za ka ga mutane da yawa da suka faɗa tarkonsu suna faɗa maka gaskiya. 'Yan damfara suna amfani da hankali, amma kai ma kana da hankali fiye da su. Ka kiyaye irin waɗannan abubuwan, ka ilmantar da kanka kuma ka ilmantar da wasu. Saboda haka idan kana so ka koyi yadda za ka kare kanka da kuma yadda za ka yi amfani da fasahar zamani ingantacciya wajen samun kuɗi, idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon ko a TikTok, kai following ɗin account ɗina. Idan kuma a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ka danna subscribe, domin a bidiyo na gaba zan nuna maka yadda za ka yi hakan.